ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri na auratayya, yau za mu tashi darasi na 21, inda muka tsaya akan shawara ta 30 da muke bawa maza guda 60, yadda mutum zai ƙara inganta aurensa, ya inganta alaƙarsa da matarsa. Wasu abubuwan da ake faɗa kana yi dama masu kyau ne, sai ka ƙara riƙe su. Wasu abubuwan da ake faɗa munana ne kuma kana yi, sai ka daina. Tunda aure ba cin mutunci ba ne. Allah ta'ala ya faɗi fuskoki guda huɗu na alaƙa aure. Ya ce walahunna mithlu lazi alaihinna bil ma'ruf, irin abin da yake kansu na nauyi, su ma suna da irinsu a kanku. Sannan ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zamantakewa da su da kyautatawa. Sannan ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, su matanku tufafinku ne, kuma tufafi ne a gare su. Sannan kuma a wata ayin ya ce litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, domin ku samu nutsuwa da su, kuma ya sanya soyayya da tausayi a tsakaninku. Don ka ɗauki waɗannan ayoyi guda huɗu, za ka ga sun koyar da yadda ya kamata zamantakewa aure ya kasance. Sannan na 30, miji zama mai tsafta. Mace ba ta son ƙazanta. Akwai mazan da suke barin jikinsu da ƙazanta, tufafinsu ƙazanta, bakinsu yana wari. Kawai mace tana zama da shi saboda babu yadda za ta yi. Ƙazamin miji mai ƙazanta, mai annakiya, mai dauɗa, mace ba yadda za ta yi, sai dai ta zauna da shi a matsayin miji. Wata mata ta taɓa kawo kana ƙarar mijinta, ce ni da mijina Allah ya tsaya yana da kirki, matsalarsa guda shine mugun ƙazami ne, mutum ne mai ƙazantar gaske. Tana kai ƙara akan cewa mijinta yana da muguwar ƙazanta. To kun ga ashe kenan ya kamata a ce an wato mutum ya zama mai tsafta, ya zama mai kula da tsafta, ya kiyaye tsafta, kuma ya zama cewa bai yi abin da zai lalata ko ya ɓata alaƙarsa da mace ba. Domin addinin musulunci dama addini ne na tsafta. Akwai ɗaharatu hadathin, akwai ɗaharatu khabathin. Ɗaharatu hadathin, mutum ya zama yana wanka, wankan janaba da wankan juma'a da duk wankan da aka ce a yi na shari'a, ko na wajibi ko na mustahabbi ko na jin daɗi ko na walwala ko na annashuwa. Sannan da kuma wanka da ake yi na wato ko alwala da kuma taimama idan babu ruwa. Sannan kuma ya zama yana tsaftace tufafinsa, yana tsaftace jikinsa, yana tsaftace bakinsa, yana kuma tsaftace tufafinsa. Duk wannan tsafta ɗin da kashe-kashenta wajibi. Ta ce ita mijinta duk kirki da ake so namiji ya zama yana da shi, mijinta yana, kawai matsalarsa ƙazami ne. Sannan akwai miji ya zama mai kwalliya. In ka daina ƙazanta, to ya kamata ka dinga wa matarka kwalliya. Mace tana son miji mai kwalliya, domin an samu wani sahabi, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi kwalliya. Aka ce to kuma yau har da kwalliya, kai kana sahabi? Sai ce ni ma matata tana yi min kwalliya domin na ji daɗi, to ni ma na yi mata kwalliya ne don ta gani ta ji daɗi. Za ka ga wani namijin idan ya yi kwalliya to ɗaurin aure zai ji, ko unguwa, ko kuma juma'a ce. Yana da kyau mu dinga yin kwalliya domin matanmu su dinga kallo suna jin daɗi. Ba mutum kullum zauna da jallabiya da hula tashi kafiya naci a kansa ba. Kullum rigar bacci ce a gida, in kaga ya sa riga mai kyau fita zai unguwa. Amma in ya caɓa kwalliya, ina za ka ɗaurin aure, ina za ka biki, ina za ka taro? To me yasa ba za ka yi kwalliya ba? Kai ma an ta kwalliya ta fita kuma ka ce ya za ki kwalliya ki fita, kai ma ka yi kwalliya ka fita. Ka gani? Sannan na 33, miji mara almubazziranci. Akwai abubuwa guda uku. Akwai ƙwauro, mutum ya zama mai tsanantawa. A shana ma sai ya ƙirga guda nawa za a ƙyatta, shinkafa sai ya faɗi gwangwani nawa za a dafa, a gani, kwai sai ya faɗi ƙwaya nawa za a ci kullum. Ya riga ya takura matar, ya wato in an ta yi baƙi sai dai su ci nata abincin, in ba gaya musu aka yi baƙi za su zo ba, ba za a dafa abinci da su ba. To ba a san rawa abinci a musulunci ba. Girka abinci ake yi, bayan wanda za a ci kuma a rage, ko da bako zai faɗo sai a ɗauka a bashi. Wani kuma za ga albaziranci ne, zai ba da dukiya a tafa caka, ranar da babu kuma kaga ya zama abin tausayi. Ba wanda zai ta albaziranci, babu tattali, babu tanadi, har ya zamo ranar da ba a samu ba a shiga wani yanayi na rashin jin daɗi.
Shari'a tana son mutum mai tattali, mara almubazziranci. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Na 34, miji mai ƙwauro. Mata ba sa son miji mai ƙwauro, mai rowa, mai mammako, wanda bai ci ba, bai yalwata wa kansa ba, bai yalwata wa iyalinsa ba. Shi bai ji daɗin dukiyar ba, iyalansa ba su ji daɗin dukiyar ba. Ya zama alhaji, alhaji aje kuɗi. Allah ya maka yalwa, kuma ya ce in Allah ya maka yalwa a ga alamar yalwa a tare da kai. Ka yalwata wa kanka, ka yalwata wa iyalanka ba tare da albazanci ba, ba tare da ƙwauro ba. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataqa'uda maluman mahsura. Sannan akwai miji mai shaye-shaye. Yau mata suna kawo mana ƙaran, shi yasa muka ce yana cikin abin da za a duba ko a test, mental test da kuma drug test, a tabbatar cewa mutum baya shan ƙwaya, sannan ko ba mahaukaci ba ne. Mai shaye-shaye, lalle mace ba ta son miji mai shaye-shaye, musamman tabar wuyi da sauran kayan maye. Wannan abin tsoro ne. Da farko alaƙarsa da Allah ba ta da kyau, tunda ya munana alaƙarsa da Allah, to kaga alaƙarsa da matan ma ba za ta yi kyau ba. Alaƙarsa da mutane ba ta da kyau. Kuma kullum a cikin cuta yake, ko cutarwa, ko ya cuci wani ko a cuce shi. Musamman waɗanda suke shan taba ko wiwi ko giya ko ƙwaya ko sauran kayayyaki da suke ta'amuli da mugayen ƙwayoyi. Masana sun kalli taba ta ɓangaren lafiya sun ce tana cutar da lafiya. Sun kalli taba ta ɓangaren dukiya sun ce almubazziranci ce. Sun kalli taba ta ɓangaren cutar da maƙwabci sun ce abokin zaman, musamman mata da maƙwabci, suna cutuwa ga irin wadda ake sarrafa taba. To da haka lalle ba haƙƙi ne na matarka kada ka dinga shan kayan maye, domin za ka cuci kanka, za ka taƙaita tsawon rayuwarka, za ka taƙaita lafiyarka, kuma za ka cutar da matarka. Haka namiji mai shan giya. Kullum mata ga suna kawo ƙara, mijina ya sha giya, ya zo ya mun fitsari a kan gado, ko ya zo ya kama duka na da bel, ko ya zazzagi ubana, ko ma ya sake ni a cikin maye. Kullum mai shan giya da kayan maye cikin marisa yake, kayi marisa ka sha kafsu, cikin barazana yake ga matarsa. Kullum kaga sai ya sayo kayan mayan ya sha, kuma ya zo ya ta yin tambele. Matarsa tana cutuwa da irin waɗannan wato kayayyaki na maye. Sannan na 37, miji mai yawon dare wanda baya zama a gida. Su zo su shimfiɗa tabarma a tafi majalisa ko a tafi sinima ko a tafi wani taro, sai 12n dare, sai ƙarfe 1n dare. Wani ma ba a gidan yake kwana ba, matarsa ta yi kwalliya har ta bacci ya ɗauke ta, ta yi girki har ya huce, bai zo ba. Yana can yana ta hira, ana ta gulma ko ana ta abubuwa. Babu ba wa mace cikakken lokaci. Wannan shi ma ana ba mutum shawara akan ya dinga ba matarsa lokaci, don shine zaka gane damuwarta, ta gane damuwarka. A cikin hira da mace ne za ta saki jiki ta gaya maka damuwarta, ta fito maka da abin da yake damunta a rai, wanda kuma mutum baya magana ba iya karanta shi. Wannan 38, miji mai neman mata a waje. Wannan mata da yawa suna yawan kawo ƙaran kuka, suna kawo kuka akan wannan miji mai cin amana ta aure. Ya kamata idan mutum ya aure ya wadatu da matarsa. Ya kamata idan mace ta aure ta wadatu da mijinta. Amma ya fita waje yana neman mata. Na farko ga cin amanar da ya yi wa matarsa. Na biyu zai iya ɗauko cuta ya zo ya sa mata mata aure, ya ɗau alhakinta ya nakasta ta, kuma ya zama dalilin mutuwarta. Da akwai ta aiko min da tambaya cewa tana zaman zaman lafiyar ta, wani ya zo ya aure ta. Na ce to me yasa ba ku je kun yi test ba? Gaggawa aka yi aka yi auren, ba tsaya an yi test ba, ko ba a je an yi ingantaccen test ba. Domin yanzu idan ba tilastawa kai aka je aka yi a asibiti na gwamnati ba kuma aka matsa lalle an yi ba, sai mutum ya je a cike mata takarda kawai kamar da ake cike yellow card a airport a bashi kawai shikenan, ya zo ya ce ya yi test. Sannan kuma ba shi da tabbas na zaman albarka, saboda miji ya buɗe wa kansa mummunar ƙofa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai zina ba zai zina ba yana da imani. Tunda ko mutum ba shi da imani, to mace ba za ta ji daɗin zama da shi ba. Don aure akwai tsoron Allah, sai ka san girman Allah ne zai sa ka riƙe mace da ƙuruciyarta, ƙuruciyar ta ƙare kana zaune da ita. Ka aure ta da kyanta, kyan ya ƙare kuma kana zaune da ita. Ka aure ta da lafiyarta kuma ciwo same ta kana zaune da ita. Ka aure ta da damarta, damar ta ƙare kuma kana zaune da ita. So in ka aure mace dan kyanta, kyau zai ƙare. In dan ƙuruciya ne, ƙuruciya zai ƙare. In dan lafiya ne, lafiya zai ƙare. In dan wata dama ce, dama za ta ƙare. To in lokacin da komai ya ƙare, to a lokacin ake gane so na Allah da kuma so na buƙata. Kada ka zama miji mai hira da wasu matan a gaban iyalanka. Wani zaga ko aure zai dan cin fuska, sai ka gazo gaban matarsa yana waya da mata, yana waso, gashi gata tana waso a can, shi yana waso a can, ba ruwan kowa da kowa. To wannan WhatsApp da ake yi da sauran shiga social media, Mutum ga matarsa gashi shi ba za su social media ɗin tare ba, ya dinga shiga wani guri. Mata ba ta son miji mai yawan faɗa, nan da nan faɗa, nan da nan faɗa, nan da nan faɗa, ko kuma mai gori ko mai mita. In yi abu ya dinga mata gori kenan, nan ba ni ne muke kaza ba ne, to in kai mata kaza sai me? Me na gori kuma tsakanin miji da mata an riga an zama ɗaya. Sannan kada mutum ya zama miji mai ƙauracewa shimfiɗar iyalinsa. Akwai mijin da zai ƙauracewa matarsa a shimfiɗa, ya daina damuwa da ita, ya daina kula ta. Ya kamata mu san tasirin alaƙa na zamantakewa, cewa idan namiji ya zama cewa yana ƙauracewa matarsa irin wannan yanayi, to yana cutar da ita kuma ba za ta ji daɗin rayuwa ba. Saboda haka muna kira da mu kiyaye waɗannan shawarwari, da fatan Allah ya ba mu ikon kiyayewa da kulawa. Allah kuma ya ƙara inganta auratayya da zaman lafiya tsakanin ma'aurata, a kuma ci gaba da yin haƙuri da addu'a da kuma zikiri da istighfari da salatin annabi da sadaka da addu'a, a cewa Allah ya ƙara inganta aure ya kawo zaman lafiya. Wassalamu alaikum.